Aminci Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa babban lauya a ƙasar Najeriya ya gargaɗi kunnen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kada ya sake ya sanya kansa a cikin wannan rikici na ƙasar Nijar akan maganar juyin mulki. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa babban lauya a ƙasar Najeriya ya gargaɗi kunnen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kada ya sake ya jefa kansa a cikin wannan rikici na ƙasar Nijar da akan maganar juyin mulki, inda mutane suke cewa ya kamata dai a ƙyale Nijar ta nemar wa kanta 'yanci. Shi ma lauyan abin da ya sa ya ce haka, ya tsaya ya yi karatun ta natsu, ya ce ya kamata daman a ƙyale ƙasar nan su nemar wa kansu da kansu 'yanci, don in dai soja ya juyin mulki ya juyu, babu maganar cewa wata ƙasar za ta shigo ta dafa domin a mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum, domin mayar da shi kan karagar tashi a halin yanzu, inda manya-manyan ƙasashe suke goyon bayan ƙasar ta Nijar akan wannan juyin mulki, inda mutane suke cewa a kowace ƙasa da in aka yi juyin mulki ya tabbata, don yanzu wannan shugaban sojojin ba zai iya dawo da wannan mulki gurin tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ba, Muhammadu Bazoum, inda mutane suke cewa ana so ne dai a haɗa ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar babban rikici kuma a fice a ba su, don kar su biye irin ta ƙasashen Turawa yadda za su haɗa fitina kuma su fita su bar mu a ciki, inda mutane suke cewa ya kamata dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsaya ya yi tunani. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV.